قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 53 a wannan littafi mai albarka. Muna 2 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan 1, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, daga cikin abubuwan da muke karantawa na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il, muna abu na 24 shine daf'u zulmi wa muqawamati, ko kuma daf'u zulmi wa muqawamatu, yana iya ɗaukar wannan a ma'ana tunkuɗe zalunci da kuma tsaye da shi. Satin da ya riga ya gabata mun fara magana akan wannan ɓangare, lokaci ya riga ya cin mana muka dakata. A yau insha Allah za mu ɗora bayani a wannan ɓangare na 24. Wa qad harrama al-islamu zulma faqad amara bi muwajahatihi wa hisari zalimi hatta yaslima an-nasu min shururihi. Malai yake cewa wa kama harrama al-islamu zulma, kaman yanda musulunci ya haramta zalunci, faqad amara bi muwajahatihi, to haƙiƙa yayi umarni da a fuskance shi, wa hisari zalimi, da kuma tsare azzalimi, hatta yaslima nasu min shururihi, har ya zamto mutane sun kuɓuta daga abin da yake sharrukansa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya ƙetare iyaka a gare ku ya muku ta'addanci, to lallai Ku ƙetare iyaka a kansa da kwatankwacin abin da ya ƙetare muku wannan iyaka ɗin. Shine la darara wala dirar. Ba cuta ba cutarwa, abin da mutum ya yi a yi masa. Wanda ya sata ya kai nisabin da za a yanke hannunsa, a yanke hannunsa. Wanda ya zina ya bai da aure, bulala 100 da tsarewa ta shekara guda. Idan yana da aure, a masa rajmu. Wannan shine faman itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda kuma ya yi ta'addanci ya sara hannun wani, shi ma mai a sare hannunsa. Wanda ya kashe wani, shi ma a kashe shi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce a gare ku ya kuma abota hankali, a cikin kisasi akwai rayuwa mai daɗi da rayuwar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Saboda in mutum ya aka yi masa, wani gobe ba zai ba. Saboda kisasi da ake, wanda ya sata an yi masa hukunci, wanda ya zina an masa hukunci, wanda ya kisa an yi masa hukunci, to wani zai ga izina, gobe ba zai aikata irin wannan sabon ba. Saboda me? Ana yin hukunci ga masu irin wannan sabon da suka yi. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Nuri, inda Allah yake cewa wal yashhad, ma'ana azzani wazaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To daga ƙarshe sai aka ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wanda ya zina namiji da mace, ai musu bulala ɗari ɗari wanda ba su da aure. To sai aka ce wasu ɗa'ifa, wani yankin mutane su halarci wannan azabar da za a yi musu, hukuncin da za a yi musu, ba a ɗaki za a yi musu ba, a tara su a irin waje wanda yake fili, a tara mutane maza da mata su zo su gani, don ya zamto mai tafdi, don a kunyata su. Sannan kuma ya zamto izina ga wanda yake da burin yin irin wannan saɓon, gobe ba zai yi ba. Saboda gashi ya ga cewa an yanke hukunci akan wane da wanci akan sako kaza da suka yi. A yanzu shine an samu ci gaba, a zo da 'yan jaridu a ɗauka ko ɓangaren a ɗauki bidiyo, a ɗauki audio ɗinsa, da a watsa a ji muryar cewa gashi an yanke musu hukunci. To wannan zai taimaka wajen daƙile sabo. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya kawo ƙara cewa wani mutum ya cije shi a hannu. Sai manzo Allah ya ce, shin yanzu ɗayan ku dama yana cizon mutum kamar yadda doki ko abin nan raƙumi yake? To saboda haka sai aka da ya cije shi, shi da aka ciza garin cizo haƙorinsa ya cire. Mai cizon aka ce ai ba kisasi, waye ya za a iya ciji dan uwansa musulmi? Ai mutum bai baya cizo. Aka ce to ba cizo. Sannan daga cikin ta'addanci, hadisi ya ce idan mutum ya leƙa ma gida, ka samu dutse ka jefa, ka fasa masa ido ko ka zuban mai da ido, ba kisasi a kanka. Wa ya ce ya jefa ya leƙa? Shi ma wannan ta'addanci ne. In ka zo sallama ɓangaren gidan mutane, ba a sa ka doshi gidan ka tsaya, gefe ake tsayawa, dama ko hagu, sai kai sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan aka amsa, nan ma ba danna kai za ka yi ba, sai ka nemi izini. Bayan sallama da aka ce ka yi, to akwai al-istizan, neman izini. In an amsa ka ce in shigo, in an ce ka shigo sai ka shiga. To wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Wal ayatu tadullu ala annahu la yajuzu zulmul muta'addi wal intiqamu minhu, wa inna ma yanbaghi al iktisaru ala akhdhi al haqqi duna ziyadatin. Yace ayar ma da yake cewa wannan aya tana nuni akan baya halatta a zalunci dan ta'adda, ma'ana wanda ya ta'addanci yayi sako, duk da sako ya ka a zalunci shi, da kuma me a yi fushi da shi. Sai dai abin da ya kamata shine a taƙaitu akan ɗaukar haƙƙi ko karɓo haƙƙin da yi. In sata ya kwato abin da ya sace shi kenan, a hukunta shi. In wani ya zalunta, a yi masa daidai gwargwadon abin da ya na zalunci, a sallame shi, ka a ninka masa a zalunce shi. Sai ya ce me? Al-iktisaru ala akhdhil haqqi duna ziyada, za a takaitu akan karɓo wannan haƙƙin ba tare da an ƙara ba. Wa hadha min jawanibi amana izamatil islam.
Wannan yana daga cikin abin da yake ɓangaren girman musulunci. Wa hasa Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ala dafi'i zulmi bi wasa'ila adidatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar wajen tunkuɗe zalunci da hanyoyi masu adadi da yawa. Min ha daga ciki kala sai ya ce, iza ra'aita ummati tahabu zalima an taqula lahu anta zalimun faqad tudi'a minhum. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga al'ummata tana jin tsoron azzalimi ta ce masa kai azzalimi ne, to lalle wannan al'umma za a sallama su, Allah ba shi ba su, Allah zai ƙyale su, tunda ba za su iya inkarin abin da yake munkari ba, wanda yake zalunci, wanda yake ta'addanci, wanda yake abin da bai kamata ba, amma ba za a iya nuna masa kuskurensa ba. To annabi ya ce wannan al'umma za a rabu da ita, za a ƙyale ta. Mun riga mun yi bayani akan wannan hadisi wancan lokaci. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna an-nasa idza ra'aw al-munkara wa la yughayyiruhu aw shaka Allahu an ya'ummahum bi iqabihi. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hakika su mutane idan suka ga munkari abin ki kenan, ba su canja shi ba, to ya kusa da Allah ya game su da uqubarsa gaba ɗaya. Saboda me? Ka duba mutanen ashabu sabt ɗin nan a cikin Alkur'ani da aka faɗa, Allah ya ce kar su yi su ranar Asabar, sai mutane suka kaskashi uku. Akwai yan ba ruwanka suka ce ba za su yi ba, ba za su hana ba. Sannan akwai wanda suka ce su za su aikata, za su yi dabara. Akwai kuma wanda suka yi wa'azi suka hana su. To da aka tashi Allah ya ce wa isqalat ummatun minhum limata ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azibuhum azaban shadida qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Saboda haka aka ce al'ummar da suka zo wannan su din suka ce ku ji tsoron Allah, Allah ya ce kan mu fita kama kifi ranar Asabar. Su kuma suka ce a'a sai mun fita. Masu wa'azin farko kenan. Kashi na biyu suka ce a'a bari mu sa mu hahaƙa ramuka mu sassa abin kama kifin kamar ranar Lahadi, ranar kai Juma'a, sai mu sa, ba za mu je ran Asabar zuwa sai ranar Lahadi. Kaga ya tattara a ciki kenan. Ba su je dai ran Asabar din ba, dabara wai suka yi. A lokacin kuma da Allah ya nufi jaraba su, sai aka kifin ma ya dinga fitowa har gaba, ya dinga fitowa da hannu ma za ka iya kama shi saboda jarabawa. A ga za ku ci jarabawar ko ba za ku bi umarnin Allah din ba. To wancan suka ce ba za mu ba, kuma muna muku wa'azi ku ji tsoron Allah kada ku yi. Wannan kuma suka ce ba za mu yi ba, in kun ga dama ku je ku yi. Da kuma wanda suka aikata, to da Allah ya tashi halakarwa sai ya game su gaba ɗaya. Ko aka game su gaba ɗaya wajen azaba. To a nan sai aka ce idan mutane suka ga munkari suka ƙi hanawa, to idan ya kusa da Allah ya game su da azaba, da nagari da wanda ba nagari ban, azaba ta tashi sauka gaba ɗaya za ta haɗe ku ba ruwan Allah. Sannan a tashi kowa akan niyyarsa, kamar yadda Nana Aisha take cewa ya gazu ma'ana al-nasu Ka'aba, ko mutane za su yaƙi Ka'aba lokacin da aka zo za a rushe ta. To ai Nana Aisha take cewa akwai kasuwanninsu da gidajensu da sauransu a ciki, da salihai a ciki, da wannan ma ba ruwansu. Sai Allah ya ce za a halakar da su ne. Idan Allah ya tashi sai a tashe su kowa akan niyyarsa, kowa za a tashe shi akan niyyarsa. To saboda haka ita shi munkari in aka gan shi a kau da shi, in ba haka ban azaba ta tashi sauka gaba ɗaya za ta sauka akan ku gaba ɗaya. Kamar yadda Allah yake cewa lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Saboda haka Allah ya la'anci bani Isra'ila a bisa harshen ko ala lisani Dawud, a bisa harshen annabi Dawud. Sun kasance ba sa hana munkari abin ƙi kenan, kuma suna aikata shi. Ko lokacin da a cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam an haramta musu cin juludal maita, ko amfani da fatin matacci, wannan me yake da suna a mushi, da kuma cin nama wanda yake na mushen dabba. Idan dabba ta yi mushi aka hana su cinta. To sai suka yi dabara, Suka samu kitsan suka dinga narka shi, ko jamaluhu summa amana summa ba'uhu wa akalu saman, suka dinga narka wannan kitsan mushen dabba sai suka dinga siyarwa suna cin kuɗin. Ai su dabara suka yi. Kaga wannan shine kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, ba sa hana munkari suna aikatawa. To shine ana abin da ake nufi, idan al'umma ta ga munkari bata hana ba, bata canja shi ba, to yayi kusa da Allah ya saukar da azaba da za ta game su gaba ɗaya. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi, mara aminkum munkaran falyughayyiruhu bi yadihi, duk wanda ya ga abun ki a cikin ku to ya canja shi da hannunsa. Kamar hukuma kenan, ita za ta masu laifi a kama su a hukunta su, na yanke musu hukunci a yanke musu, na sa su a gidan yari a sa su, wanda za a yi masa ma'ana kisasi a yi masa, wanda za a yi masa haddi a yi masa. Falyughayyiruhu bi yadihi, hukuma kenan ta canja wannan munkarin da hannunta. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan bai sami iko ba sai ya canja munkarin da harshen sa, ya wa'azi, ya faɗakar, ya nusa cewa ya samu mutum ya masa wa'azi ya nusar da shi akan abin da yake na kuskure, ya ji tsoron Allah ya daina. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan yaki sai ya ki abin a zuciyarsa, bai da damar da zai kawar da hannunsa, bai da damar da zai kawar da harshensa. To saboda haka sai ya kyamaci abin a zuciyarsa da azama cewa in ya samu dama zai canja shi, ko dai da hannun nasa ko da harshen nasa. To shine wa zalika adaful iman, wannan shi ya fi raunin imani a ciki. Wajen a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, a ra'aita in ja'a rajulun yuridu akhadha mali, ya ce ya kake gani ya ma'aikin Allah, idan wani mutum ya zo yana so ya kwacen dukiyata ko ya kwacen kuɗi, sai yanzu ba masa ido ko in bashi? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah yake cewa la tuqihi, kada ka bashi. Kala sai ya ce shi wannan mutumin, fa in qatalani, to idan ya yaƙe ni fa, Yesu yana so mai faɗa da shi, mai fito na fito da shi, mai faɗa, mai yaƙi. Fa qala sai ya ce fa qatilhu, kai ma ka yaƙe shi, ku yi rigima da shi, ka ɗauko makami kamar yadda ya zo da makami, kai ma zaro makaminka. Kala sai ya ce a ra'aita in qatalani, to ya kake gani kuma in ya samu nasara ya kashe ni? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sai ya ce fa anta shahidun, kai shahidi ne, kai shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid, wanda aka kashe shi dan kare dukiyarsa yayi shahada. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wanda aka kashe shi dan kare iyalinsa yayi shahada. Haka dai man qutila duna shi ma tijarar, duk abin da za a kashe ka dai dan kare mutuncinka to shahada kai. Fa anta shahidun, ya ce masa kai shahidi ne. Kala sai ya ce a ra'aita in qataltuhu, sai ya ce to ya ma'aikin Allah, ya kake gani idan ni kuma na kashe shi fa? Kala sai ya ce huwa fin nari, shi yana wuta, kai kuma ba komai a kanka. Ma'ana ka yi self defense kenan ko kare kai kenan a musulunci ya zama wajibi ma kowa ya kare kansa. Bayan da za a ce wani ɗan ta'adda mai saɓo ya zo ya yi maka ta'addanci kana tsaye ba tare da ka kare kanka ba, sai dai in ya fi ƙarfinka. Amma inda yadda za ka kare kanka to musulunci ya baka dama, ko da ga zai kai ga a rasa rai, ya rasa ransa shi wannan wanda ya zo maka ta'addancin, in ya rasa ransa shi kenan ba komai a kanka, shi kuma yana cikin wuta. Wani hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, a alqatilu wal maqtulu fi nar, a cikin hadisin mai kisa da wannan aka kashe duk suna wuta. Kaga ya bambanta da wannan ko? To sai aka ce ya ma'aikin Allah, to ai shi wanda aka kashe ba ruwansa, ai kashe shi aka yi, shi kuma wancan ai shi ya kisan, shi ya kamata ya shiga wuta. Sai ya ce fa innahu hadisun ala qatl sahibihi, shi ma ya kwaɗayi yake ya kashe ɗan uwan nasa. Mutane ne guda biyu za su ɗauko makamai, kowa ne ma yake kashe ɗan uwansa, to sai ɗaya ya samu nasara, shi ake nufi. Saɓanin wancan kana kwance da iyalinka a gida, wani ya duro ma gida ko ya shigo ma gida yana neman ranka, to kaga wannan ka kashe shi ya tafi wuta, kai kuma ba komai a kanka. Ba wanda za su musulmi da musulmi su ɗauko makami suna faɗa suna rigima, kowa burinsa ya kashe ɗan uwansa, duk ƴan wuta ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, da wanda ya kashe ɗin da wanda aka kashe ɗin Duk yan wuta ne, domin shi wancan da ya samu nasara ai zai kashe wancan din. To amma sai aka yi rashin sa'a sai shi ya kashe shi. To akwai bambanci da wannan hadisin kenan. Ana magana mutum da ya zo yana neman dukiyarka ko ranka, sai mutumin ya ce ya ma'aikin Allah zan bashi, ya ce a kaka bashi. In ya nemi mai faɗa fa da rigima, ya ce kai ma ka yaƙe shi rigima da shi. In ya kashe ka kai ka yi shahada, in ka kashe shi shikenan shi dan wuta ne. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, me yake nuna maka a cikin nan zalunci ko tun kuɗe zalunci? Ai da zalunci ya zo shi wannan da ta'addanci. Da haka kakka bari a zalunce ka in kana da ikon da zaka kauda wannan zaluncin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, zalla yake cewa ayyuhan nasu la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Maza Allah yake cewa ya ku mutane kada ku dinga fata da kwaɗayin haƙiƙa ma'ana haɗuwa da maƙiya don ku yi yaƙi a rigima, ku roƙi Allah zaman lafiya. Fa iza laqitumuhum fasbiru, idan kuka haɗu da su ku yi haƙuri, domin dole wasu za su rasa rayukansu, wasu za su samu nasara, wasu za su yi shahada a wannan lokaci. To ku yi haƙuri, kaddara ce ta zo lokacin da ake yaƙi kenan. Wa alamu anna aljannata tahta zilali suyuf. Manzo Allah ya ce ku sani ita aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. A wannan takobin ake samun aljanna. Idan aka kashe ka kayi shahada. Aka ce duk shahidin da aka kashe shi lokacin da aka soka masa makami ko mashi ko takobi ko wani abu da aka soka masa ya mutu, lokacin da jininsa ya ɗiga an kankare mai zunubinsa gaba ɗaya, saboda mai wannan kisan da aka yi masa. Musamman shahidin da ya zamto na ma'arika wajen gwabza yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Allah ya ce kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe su wajen yaƙi matattu ne, a'a rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana ciyar da su. Aka ce za a sanya rayukansu cikin wasu kwasfofi, wani rayuka, wani abin da yake jikin tsuntsu, za a sa rayukansu su yi ta zagayawa cikin aljanna, duk abin da suke so za su ci, su ba sa mutuwa shahidu shahidai. Idan aka kashe mutum wajen yaƙi ko ya shahada, to ba mutuwa yi ba a nan duniya da ya mutu, amma ransa za a sa shi cikin wasu tsuntsaye na aljanna, za su dinga zagayawa duk inda suke so a aljanna. Shine wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sannan farihina bima atahumullahu min fadli, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, sannan suna bishara da wanda ba su haɗu da su ba a duniya, suna musu cewa kuma ku je ku shahada nan ba, mun ga alkhairi. Allah khawfun alaihim wala hum yazanun, suna cewa kada ku yi tsoro, kar ku yi bakin ciki, ba asara ba ce a kashe ka saboda kare addinin Allah. Kuma shahada kala-kala ce, wanda yake saboda karantar da addini aka kashe shi, shi ma ya yi shahada. Wanda dan kare mutuncin a musulunci aka kashe shi, ya yi shahada. Sannan shahada kala-kala ce, amma daraja-daraja ce. Wacce ta ƙololuwar daraja shine wanda za a kashe ka wajen yaƙi ko wajen kare addini. Da kuma shahada da aka ce akwai shahada kaman almabdun, wanda ya mutu lokacin ciwon ciki, ciwon ciki ya ma'ana ya turnike shi har ya rasa ransa, to shi ma wannan ya yi shahada, ko mace ko namiji. Walgarik, da wanda ya faɗa ruwa ya mutu, ko dai rijiya ko ruwa wanda yake tafki haka ko kogi da sauransu dai, har ya mutu, to ya yi shahada in dai musulmi ne insha Allah. Sannan wa sahibul hadam, da wanda gini ya danne shi haka ya zo abu ya ruso masa ya faɗi ya rufe shi har ya mutu ya rasa ransa, shi ma wannan hanya ce ta shahada. Sannan akwai wanda akwai harik, ita ma gobara, mutumin da wuta ta ƙona shi har ya mutu, shi ma shahada ce wannan. Da matar da ta mutu fi nifasiha, fi dami nifasiha, wajen haihuwa mace ta mutu ta yi shahada, ko ta haihu ko ba ta haihu ba, ko bayan ta haihu ta mutu, duk wannan ai mutu a wannan haihu dalilin haihuwar ta mutu, shi ma shahada ne. Da mutumin da ya zamto Annoba ta kashe shi, wata annoba ta sauka a gari, to sai Allah ya kaddara yana cikin wanda zai mutu a cikin wannan annoba da ta sauka. To shi ma wannan hanya ce ta shahada, da dai sauran irin shahadu da aka faɗa. To shi ne ana ake maka magana, ya ku mutane, kada ku yi kwaɗayin haɗuwa da makiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Amma idan kuka haɗu da su ba makawa za a yaƙi, to ku yi haƙuri, ku sani cewa aljanna fa a ƙarƙashinta ake samu, ma'ana ƙarƙashin ita aljanna, a ƙarƙashinta ma'ana akwai zilali siyuf, wannan inuwoyin takubba ɗin. To sai yake cewa Allahumma munzilal kitab, ya Ubangiji mai saukar da littafi, majriyal hisab, mai ma'ana mai gudanar da girgije shine hadari ya tafi ƙarami. Wa hazimal Ahzab, sannan mai rusa runduna, ihzumhum wansurna alaihim, ka rusa su, ka taimake mu akan su. To shine addu'a da manzo Allah yi a daidai wannan lokaci ga su wannan mutane. Fa hadha hadisu yadullu ala anna almuslimina la yabda'una bi qitalin wala bi itidadin, bal innahu la yatamanna, ma'ana la yatamannawuna liqa al-adu wa yas'aluna Allah al-afiya min zalik. Malai yake cewa wannan hadisi yana nuna cewa su musulmai ba sa fara yin yaƙi, wala ma'ana bi itidadin, bi iti'adin, ko kuma abin da yake a ta'addanci, bal innahum la yatamannawna liqa al'adu, sai dai su ba sa ma kwaɗayin haɗuwa da makiya. Wa yas'aluna Allah al'afiya min zalik, suna roƙon Allah zaman lafiya ma daga hakan. To shi musulmi koyaushe ba ɗan ta'adda ba ne, ba fitinanne ba ne. Duk wanda suke wa musulunci mummunar fahimta da ganin cewa su musulmai su ne 'yan ta'adda, to ƙarya suke. Musulunci zaman lafiya yake koyarwa koyaushe. A cikin musulunci ne za a ce kakkai zalunci, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wa ya faɗi wannan musulunci? Aka ce kar ƙiyayya da gabar wasu mutane ta sa ku ƙi musu adalci saboda ba sa cikin ku, ko kana jin haushin wani kai masa zalunci. Aka ce kai adalci ga kowa, shi ya fi kusa da tsoron Allah, ko ba musulmi ba ne ka a zalunce shi. To kaga ashe musulunci shi addini ne wanda yake na adalci, addini ne da yake nuna mai zaman lafiya. Shi musulmi baya takalar fada da kuma mai ta'addanci. Amma hakan ba zai bayar da cewa in an zo za a yaƙe shi ya kare kansa ba. Su musulmai kuna zaune lafiya wani ya zo ya ce zai yaƙe ku, kaga ba za ku zuba musu ido ba, dole za ku kare kanku. Amma ku fara yaƙin da rigima da takalar rigima, musulmi baya a ce shi zai fara yaƙar wasu mutane ko yi musu ta'addanci da zalunta su, a babu wannan. Kamar lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suka zo wajensa, da suka zo ba su da lafiya, to sai manzo Allah ya umarni aka ba su taguwa da ma'ana taguwa kenan, aka ba su nonon wannan taguwa din da alban din madara, sai suka warke. Bayan sun warke daga wannan cutar da aka ba su magani, aka ba su, aka haɗa su da wani sahabi da wannan dabbobin suka tafi. To bayan sun yi nisa sai suka kashe wannan wanda annabi ya haɗa su da shi, wanda annabi ya haɗa ya je ya raka su, suka kashe shi a hanya, suka kora dabbobin suka tafi da su. Sai labari ya zo wa annabi sallallahu tsakar rana, aka ce wannan mutanen fa da aka tura su bayan an musu magani sun warke, ga ta'addancin da suka yi. Kaga zalunci ne ko da suka yi, an ba ku magani kun warke, an tura ku da dabbobi da wanda zai raka ku kashe shi. Mazala ya ce aje a zo da su. Ana zuwa aka je aka kamo su tsakar rana, aka zo da su. Bayan rana ta ɗan yi sanyi aka zo da su.
Aka yi umarni aka ɗaure su a rana, suka dinga neman a ba su ruwa, ba a ba su ba. Ƙarshe ma da aka tsitsire su aka kashe su. Saboda me? Famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma ta da alaikum. Saboda haka sun yi ta'addanci, an taimake su, an musu abin da yake alkhairi, sun sakanka da mummuna. To da haka sai su ma aka sakanka musu wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mislaha. Duk wanda ya mummuna aiki a sakanka masa da kwatankwacin mummuna aikin da ya yi. An gane ko? To wannan shine abu na 24, daf'u zulmi wa muqawamatu, tunkuɗe zalunci da kuma tsayi da shi. Sai abu na 25 a cikin waɗannan abubuwa shine adabul harbi wal qital, ladaban yaƙi da kuma idan za a yi kisa da sauransu. Yana da kyau a kula da wannan, musamman lokacin da ake yaƙi. Lam takun hurubun nabi sallallahu alaihi wasallam ka tilkal hurubi alhajamiyya alhamajiyya, mana hamajiyya ko? Fatilkal hurubi hamajiyya allati yuqsadu biha at-tadmiru wal kharabu wa qatlu akbari adadin mumkinin minan nas. Mala yake cewa yaƙuƙukan annabi ba su kasance ba yaƙuƙuka ne da ake na firgita mutane haka kawai, da kuma me dalilin me yin wannan yaƙuƙukan ya zamto me dan kisan da rusa gidaje da rusa garuruwa da waqatul akbar adadin mumkinin minan nas, da kashe adadi mai yawa wanda za a iya yi daga cikin mutane. To wannan ba shine manufar yin yaƙi da annabi ba dukkan yaƙunansa. Wali zalika sai ce bal kanat huruban akhlaqiyatan fi ahdafiha wa fi dawafi'iha wa fi kayfiyati ma'ana idaratiha. ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا وجه قواده بحرب قال له. Sai yake cewa yaƙuƙukan da annabi yayi sun kasance yaƙi ne na akhlaqiyya, na ɗabi'u, gyara ɗabi'u ake so. Da aka ce wanda ya zamto ya ƙi shiga musulunci bayan an masa wa'azi shine za a yaƙe su ko? Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Haka manzo Allah ya ce an umarci in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata hakan, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, jinanansu da dukiyoyinsu sun kuɓuta daga gare ni, illa bi haqqil islam wa hisabun ala Allah ta'ala. To kaga dukkan yakuna na manzo Allah sallallahu da aka yi yaƙi ne na yaƙar ɗabi'u munana, shi ne manufar fi adafi kenan. Sannan wa fi da wafi'iha, da kuma mai kare kai a cikin wannan yaƙin dan a kare kai ne. Yawanci za ga an ci ga su kafirai sun taho za su yaƙe ku, to sai a sauri a je a kare kai, ba za a zauna ba. Wa fi kaifiyati idaratiha. Walizalika kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda haka annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam idza wajjaha qawadahu, idan zai ya fuskanci wanda suke kwamanda na yaƙi, kamar kwamandan runduna da za a tura shine sariya ko yaƙin da manzo Allah bai je ba. Gazawa shine kuma yaƙin da annabi ya je da kansa da sauran sahabbai. To idan ya zamto zai fuskantar da wani ko zai ɗora wani a matsayin kwamandan yaƙi da zai tafi, to manzo Allah yana fuskantar sa lokacin qawada hulil harb kenan ko. Qala lahum, sai ya ce da su in dalqu bismillahi, ku tafi da sunan Allah, wa billahi, da kuma taimakon Allah, wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abu sa tafarkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala taqtulu shaykan faniya, wasiyar da yake musu kenan, kada ku kashe tsoho wanda ya kare, ko tsohon da tasa ta kare ba shi da wani mamura. Mana abin da yake tsohon da ya riga ya tsufa sosai ba zai iya taɓuka komai ba. Mazala ya hana kashe tsoho a lokacin yaƙi. To shine shekhan faniya.
Wala iflan sagiran, ko ɗan ƙaramin yaro wanda ba zai iya komai ba. Wala mar'atan, ko mace, an hana kashe ta. Wala ta gullu, kada ku yi guluwi, ha'inci kenan a lokacin yaƙi. Allah yake cewa wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Wanda ya guluwi zai zo da abin da ya guluwi din a ranar kiyama. Ha'inci da yaudara da zalunci. Kamar misali, an ce a cikin tafsiri na ayar, malamai suka ce shine duk wanda ya sata, duk abin da ya sata zai ɗoro shi a wuyansa a ranar kiyama. In akuya ce tana ta kukan awaki, ka ɗauko ta ko? In sa ne shi ma yana ta kuka, duk girmansa sai ka ɗauko ta a kanka. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. In gida ne ka sata, in kuɗi ne, za ka ɗauko su niki-niki a kanka a ranar kiyama. Shine wala ta gullu. Mazala ce kada ku yi guluwi a lokacin yaƙi. Guluwi a lokacin yaƙi shine idan an samo ganima ko fai'i, to sai wani ya sa a ci wani abu ya je ya ɓoye kafin a raba ga sauran musulmai. Shine guluwi, ha'inci kenan. An zo wata rana ana ta yaban wane ya mutu wajen yaƙi, aka ce mutumin ƙwarai ne, ana masa fata ya yi shahada. Manzo Allah ya ce yana cikin wuta saboda ya yi guluwi, ya saci wata alkyabba ko wani mayafi da ya sata a lokacin yaƙi. A zamanin da kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganima bata halatta ba a cita. Shi yasa ya ce uditu khamsan, an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba wa annabawan da suke kafin ni ba. Na farko sai ya ce nusurtu bir ru'bi, an taimake ni da firgitarwa da tsoratarwa a zukatan kafirai, ana sa musu tsoro. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, ko ar-ru'b shine tsoro. Manzo Allah masirata shahar, watan tsawon wata guda kafin a je yaƙi, kafiran sun firgici, sun ɗimauci. An ba manzo Allah wannan. Shi abokin gaba wanda za ku yaƙi da shi, in ya riga ya firgita, shine rabin da ma'ana galaba, rabin nasarar yaƙi. Wanda za ka yaƙe shi in ya tsorata ka samu galaba. To tsawon wata guda kafin yaƙi kafirai ana sa musu firgici da tsoro a cikin zukatansu. Sannan sai yake cewa wa uhillat, daga ciki wa uhillat liyal ganaim, an halatta mun ganimomi. A da ganima ba ta halatta, in aka gama yaƙi sai a zo a tara komai da aka samu na lokacin yaƙi, sai a sa tsibi waje ɗaya. Idan aka tara su waje ɗaya sai a zuba musu ido, sai a ga wata wuta ta sauko daga sama ta ƙone ta wurmus. Shikenan kowa sai ya tafiyarsa, Allah ya karɓi yaƙin kenan. Idan aka ga shiru shiru an zuba komai amma wuta ta ƙi saukowa, to lallai akwai wanda ya sata, sai an je an binciko shi duk inda yake, an binciko shi ya dawo da abin da ya sata sai a saka a ciki, to sai wuta ta ƙone wannan ganima. Haka ake a baya. Kuma zala da ya zo kuma sai aka halatta ganimomi wanda suka je yaƙin a ba su, a yayyanka a rarraba a ba su. Kaga da bata halatta ba. To shine mazala ya ce wala ta gullu, kada ku yi guluwi a lokacin yaƙi, ku yaudara, ma'ana ku yi ha'inci, ku saci wani abu ku ɓoye kafin a raba. Sai ce wa dummu agna'imakum, sannan ku haɗe abin da yake ganimominku, a haɗe su waje ɗaya a raba. Wa aslihu, ku kyautata, wa ma'ana wa ku yi sulhu kenan ko ku yi gyara. Sannan wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, domin hakika Allah yana son masu kyautatawa. Kaga nan fa wajen yaƙi ne da aka yi musu wannan wasiya. Abinda manzo Allah yake wasiya ga jagorori, kwamandoji na yaƙi kenan, in za a tafi yaƙi, abin da yake gaya musu kenan: ku tafi da sunan Allah da taimakon Allah akan tafarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kan ku kashe tsoho wanda yake tukuf da kuma yaro ƙarami da mace. Sannan kan ku yi guluwi. Sannan ku haɗa ganimomin ku gaba ɗaya a tattara waje ɗaya a raba. Sannan ku yi gyara a wannan yaƙi da za ku ci, kada ku yi ɓarna, ku kyautata. Allah yana son masu kyautata. To kaga a wajen yaƙi da za a tafi, kai ya zamto an je yaƙi kuma an hau rushe-rushen gidaje ko da gonaki, an dinga tone su da sare-saren bishiyoyi, duk an hana wani. To kaga lokacin da ake zanga-zanga ko an ce zanga-zanga ta limana ko a constitution an halatta muku, to kuma ku je kuna rushe-rushe kayayyaki, Ko kaga wannan bai halatta ba. Ita zanga-zangan ma kanta ai ba halatta ta ba a musulunci ake magana ko ai fito na fito ne da masu me shugabanni. Maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka tambaye shi bayan ya yi musu magana akan inda sharrar ru'a'i alhudama, maza Allah yake cewa mafi sharrin shugabanni su ne azzalimai wanda za su zo kuna ƙin su suna ƙin ku, kuna zagin su suna zagin ku, kuna la'anta suna la'anta ku. A wannan lokacin manzo Allah ya faɗa za su zo su ne mafi sharrin jagorori. Tubghidunahum wa yubghidunakum ko wa tal'anunahum wa ma'ana wa yul'unakum. To sai suka ce afala nabizuhu, shin ba za mu fito na fito da su ba mu yaƙe su? Suka tambayi manzo Allah sa irin wannan shugabannin. Sai manzo Allah ya ce la ma aqamu fikum salah, a'a matuƙar suna tsaye da sallah a cikin ku musulmai ne ba za ku fito na fito da su ba a matsayin su na shugabanni. Ku roƙi Allah haƙƙin ku ya ba ku, ko su kuma ku bar su da zaluncin su. To kaga wannan fito na fito ne da jagora, kuma an kai fito na fito da shi, shi yake nasara da kai ko zai samu nasara a kanka, akwai makamai akwai waye ya fi ƙarfin ka. To kaga shine nan aka ce kar ku yi zalunci, ku kyautata a lokacin yaƙi. Wa marra nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala mar'atin maqtulatin fi ba'd al-ghazawat. Manzo ya wuce ta wajen wata mata a wani sashi na yaƙuƙuka da aka gabata, sai ganta aka shi an kashe ta a kwance gawan mace. Fa waqafa alaiha summa qala, sai manzo Allah ya tsaya a kusa da gawarta sai ya ce ma kanat hazihi la tuqatilu. Summa nazara fi wujuhi ashabi wa qala li ahdihim, ya ce ai wannan bai kamata a kashe ta ba, ta daga cikin wanda ya kamata a kashe ita wannan mata, ai mace ce. Sai ya duba zuwa ga fuskokin sahabbansa sai ya ce wa ɗaya daga cikinsu ilhaq bi Khalid bin Walid, ka tafi wajen Khalid bin Walid. Fala yaqtulanna zuriyatan, a ce masa kada a kashe zuriya, su ne ƙananan yara da mata da sauransu. Wala asifan, ai ajiran kenan wanda yake a bawa ko wala mar'atan ko mace, duk ba a kashe su a wajen yaƙi waɗannan tunda masu rauni ne ba su da ƙarfi. Da bawa ɗin da ƙaramin yaro da mace, da musulunci ya kare haƙƙinsu, ya ce a lura da su saboda rauninsu, kamar yadda suratul nisa take cike da kiyaye haƙƙin masu rauni. Tun daga farko ake magana akan marayu wanda aka mutu aka bar su, iyayensu suka mutu da suka bar su da dukiyoyi, aka ce a kula da su. Ko innal ladzina ya'kuluna amwala yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Aka ta magana, aka zo mata, walahunna mislu allazi alaihinna ma da walahunna mislu allazi alaihinna ko bil ma'ruf, suna da kwatankwacin abin da yake kuke da shi na haƙi da kyautatawa su ma mata. Aka zo walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna walad, har zuwa ƙarshe. Wal muhsanat, aka zo aka yi magana ko wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashiru alaina arba'atan minkum. Kaga duk a wannan lokacin aka yi wannan ko da in mace ta yi zina a lokacin da shine sai a tsare ta a gida hatta ya tawaffa hunnan mautu a waje alallahu lahunna sabila, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke ta, daga ranar ba fita kwata-kwata har abada. Sai mutuwa ta zo ta ɗauke ta ko kuma Allah ya kawo mafita. Sai maza Allah ya ce khuzu anni khuzu anni, da zo ya faɗa yake cewa qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ya maza Allah ya ce ku karɓa da gare ni, ku karɓa da gare ni, Allah ya kawo mafita ga mata. Wanda yake saurayi da budurwa in suka yi zina bulala ɗari ɗari da tsarewar shekara guda. A sai bi sai shine a rajul, wanda yake bazawari da bazawara su kuma wannan rajamu ne, jifa ne a kashe su da duwatsu ko a yi rajamu ɗinsu a har su mutu. Wannan ya tabbata shine muka magana akan wancan mai isasi ɗin da za a yi, in dai ana yi za a zauna lafiya, amma kuma ba a yi to zai zamto shari zai ta faruwa cikin al'umma. Shi yasa yanzu har ma tallan abubuwan aiki irin waɗannan abubuwa ɗin, duk wani saƙo tallansa ake a social media, masu yinsa suna talla. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Dole bala'i Da musibu da talauci da tsanani da fushin Allah biya ta sauka dalilin wannan sabon da ake nunawa ma ake alfahari ake da su ma wani sa'in ne da su masu irin wannan sabon. Kowanne kowace ƙungiya ta masu sabo suna da alamominsu da ake gane su, talla ma suke nema suke a shiga cikin wannan abin nan nasu. To kaga wannan fasadi ya haifu a cikin bayan ƙasa kenan. Wanda su mata a nan kaga an kare haƙƙinsu da mutuncinsu, da ƙananan yara da masu rauni an ce ka a kashe su. Wani ha sallallahu alaihi wasallam an katilin nisa, annabi sallallahu alaihi yayi hani akan kashe mata wasu biyan da kuma ƙananan yara fil harbi a cikin yaƙi, lokacin yaƙi ba a kashe waɗannan. Wa qad sara khulafa'un nabi sallallahu alaihi wasallam min ba'dihi ala nafsi sabil. Malaiki cewa haƙiƙa kalifofinsa khulafa'ur rashidin ɗin nan da suka zo a bayansa nan da minti 5 insha Allah. Kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansa sun kasance a irin wannan hanya. Kai Umar, a bayansa sun kasance irin wannan hanya ɗin ko da manzon Allah ya bi, rashin kashi ƙananan yara da mata da masu rauni. Fa haza Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu yusi qa'idahu Usama bin Zaid radiyallahu anhu, ya ce sayyidina Abubakar an hakaito ma yana wasiya ga jagoransa ko kwamanda da ya sa Usama dan Zaidu kenan, hina ba'asahu ila Sham, lokacin da ya tura shi zuwa Sham a matsayin shi ne kwamanda na yaƙi, sai yake masa wasiya shi sayyidina Abubakar qa'ilan, yana cewa la takhunu, kada ku yi ha'inci, wala taghullu, kada ku yi guluwi, shine irin wancan sata ko a cikin ganima, wala taqduru, mana wala taqdiru, kada ku karya alƙawari, wala tumathilu, kada ku yi matsala, shine wulakanci ga gawa. Aka kashe gawan mutum, kafirai sukan yi matsala, idan aka kashe mutum sai a zo da gawarsa a babbata ta, a kwakule idan, a yanke kunne, a kwakule, a yanke baki, a yi mata kaca-kaca. Haka suke sahabbai akwai wanda aka yi musu a lokacin yaƙi, sai da kafafuwansa ake ganewa ko da wata alama, amma duk an ɓata gawa. Manzo Allah ya ce kar ku yi masala irin wannan wulakanci ga gawa din. Wannan kai sai na Abubakar yake ga Usama ko dan Zaidu. To sai ya ce wala taqtulu tiflan sagiran, sai da Abubakar yake ga Usama dan Zaidu ya ce kar ku kashe ƙaramin yaro, wala shekan khabira, haka ma tsoho wanda yake babba, wala mar'atin, wala mar'atan, haka mace, kar ku kashe mace, wala ta'qiru nakhlan, sannan kada ku lalata abin da yake bishiyoyin dabino idan kun je, wala tahriquhu, kada ku kona ta wannan bishiyin saboda yaki, iya abin da aka ji shi za a yi kawai. Wala taqda'u shajaratan musmiratan, ya ce kada ku yayyanke bishiyu wanda suke masu 'ya'ya. Wala tazbahu shatan, kada ku kama awaki ku ta yanka wanda kuka je yaƙar su. Wala baƙaratan ko saniya, wala ba'iran ko raƙumi, illa lima akilatin, ma'ana lima akilatin, sai dai idan za a ci kawai yunwa ta kama za a kama a yanka, to wannan wani uzuri ne daban. Amma haka kawai dan barna a kama awaki a ta yanka ana zubarwa da shanu da raƙuma da sauransu, mazala wannan ka sai da na Abubakar ya ce yake gaya wa Usama dan Zaidu kar ku yi haka. Wa sawfa tamurruna bi akawamin, ya ce da sannu za ku wuce ta wajen wasu mutane, qad farragu anfusahum fi sawami', me sun keɓance kansu a cikin sawami, sauma'a kenan ko shine bukkoki da wajajen bauta, irin masu bauta ɗin nan sun keɓe kansu sun bar cikin mutane, ya ce to za ku ga irinsu. Yuridu ruhubana, yana nufin warabaniyata ne ta da uha da Allah ya faɗa ko, masu ruhubana kenan, masu bauta. Fada'auhum, ya ce ku ƙyale su, Ba ruwanku da su irin wannan wanda suke sun keɓance kansu da bauta. Wa ma farragu anfusahum lahu, ku ƙyale su da abin da suka keɓance kansu da shi. To kaga wannan wasiya ce mai tsada, wasiya ce mai kyau da Sayyidina Abubakar ya dora akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidina Umar, haka Sayyidina Usman, haka Ali, duk akan wannan tafarki suka bi. Yadda manzon Allah ya gudanar da tsarin jagorancinsa da mai tafiyar da al'umma cikin mutuntawa da girmamawa, haka Sayyidina Abubakar ya zo ya dora, haka Umar, haka Usman, haka Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Saboda haka a nan an baka misalin cewa su ma khulafa'ur rashidin haka suka dora, kamar yadda sayyidina Abubakar gashi yake yi wa Usama dan Zaidu wasiya da irin abubuwan da ya kamata ya kiyaye a lokacin yaƙi. Wannan adabul huruf ne wal qital, ladaban yaƙi da kuma kisa da ake a wancan lokaci. Ala ayi hal, a taƙaice abin da ake nufi shine dukkan wani abu da za a gabatar a matsayinka na jagora ko shugaba, to a kiyaye haƙoƙin masu rauni a ciki. Duk wanda yake shugabanci ko a matsayinsa na shugaba baya kula da haƙoƙin yara da mata da masu rauni gajiyayyu, to lallai wannan azzalimi ne. Kuma yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a akan cewa duk wanda man wuliya shay'an min amal ummati, manzo Allah yake cewa duk wanda aka jibintar da shi aka bashi wani abu daga cikin al'amarin al'ummata a matsayin jagoranci ko shugaba, fa shaqqaqa alaihim, sai ya tsananta musu, fashquq alaihi, Allah shi ma ka tsananta masa. Idan ya tausasa musu, Allah shi ma ka tausasa masa. Wannan addu'ar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake azzalimi, shugaba, jagora, an bashi jagorancin mutane na kowanne nau'in shugabanci, kuma sai ya tsananta al'umma, sai ya jefa su cikin halin kakanikai, talauci da yunwa da rashin tsaro, to manzo Allah ya riga ya addu'a da yanda ka tsananta musu Allah ya tsananta. Haka manzo Allah ya ce. Addu'a annabi karɓaɓɓiya ce, ba kokwanto a cikinta. Duk wanda yake wannan tun a duniya zai fara ganin sakamakon abin da abubuwa guda biyu ne ba a jinkirin ukuba a kansu. Shine aka ce abubuwa guda biyun tun a duniya mutum yake fara ganin sakamakon su kafin ma ya mutu ya je ya haɗu da abin da ya aikata. Az-zulmu wa uququl walidai, zalunci da saɓawa iyaye. Shi wannan ba za a ce wai sai ka mutu za ka ga sakamakon ka. Tun a duniya za ka ɗaiɗaice ka lalace, ka fara ganin sakamakon abin da kai na zalunci da saɓawa iyaye. Duk wanda ya ƙi bin iyayensa, ya rigima da su, ya baran-baran da su, ya ƙi rabuwa da su lafiya har suka mutu, to rayuwarsa ba ta taɓa albarka. Komai nasa taɓarɓarewa yake, ba zai alkhairi ba, ba zai albarka ba. Duk lalace, duk abin da ya sa gaba sai ya lalace, sai ya yi rashin albarka, sai ya rushe. Sannan kuma uwa uba shi ma sai an turo masa wanda za su rama wa iyayensa abin da ya musu, sai an ninninka, an ninninka, an ninninka. Sannan kuma abu na biyu shine zalunci. Allah baya son zalunci, ya haramta zalunci a karan kansa, shi ba azzalimi ba ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunta bayi ba ne. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Duk wanda ya shiga wuta shi ya zalunci kansa ya shiga wuta. Ba Allah, ba zaluncin Allah ba. Allah ya nuna maka, ya gaggaya maka, an turo ta hanyar mai turo manzanni da annabawa su nuna maka tafarkin Allah da addinin Allah da ya kamata ka bi ka samu rabauta, ka shiga aljanna, ka ƙi ka bijire. To saboda haka a ƙarshe Allah ya ce ba mu muka zalunce su ba, su suka zalunci kawunan su ta hanyar ƙin bin dokar Allah da addinin Allah. To saboda haka Allah ya haramta kansa zalunci. In kai Allah ba zai baka ba. Tun a duniya za ka fara girbar sakamakon wannan zaluncin da kai. Wanda shine a taƙaice za mu takaita insha Allah, duba da lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya za mu ɗora karatu insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wannan ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu, Allah ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma su. Mu da muke da rayuwa Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa albarka a ciki, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Idan mun mutu Allah ka sa aljanna ce mu kuma mu baki ɗaya.
Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci da rashin tsaro da halin kakani da yunwa, halin kakani kai da yunwa baki ɗaya, Allah ka yaye mana. Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka bi rahmatka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.